To masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da sake saduwa a cikin wani shiri na musamman inda nake tare da mai gidan damben Marabar Nyanya Idris Ɓamɓarewa, wanda kuma shi ne ya shiga sulhun nan na tsakanin ɗan Alimbata Isaka da Autan Ɗan Bunza da ciyaman mai gidan damben Kano Muhammad Bashir Ɗanliti, wanda har aka ga ɗan Alimbata Isarka ya zo ya nemi afuwa, ya ba da haƙuri akan wannan al'amari. To kuma yau gashi takanas ta Kano ya zo har Kano, inda ya sake cikin ƙoƙarinsa dai na yin sulhun ya sake zuwa wurin Autan Ɗan Bunza, wanda har ma ya tuntuɓi mahaifiyarsa dai. To zai za ku ji daga bakinsa yanda abun ya kasance. So mai gida Idris, muna maka barka da zuwa cikin wannan shiri na musamman.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda aka sani, duk wani mutum wanda yake da manufa mai kyau, to idan abu ya faru yana son ya zamanto an yi sulhu ne. Autan Ɗan Bunza ɗa ne mai biyayya, ɗa ne mai adalci, sannan Alin Bata Isanka shi ma ɗa ne mai biyayya, ɗa ne mai adalci. Saboda haka ya kamata a rayuwa idan abu ya faru a samu maslaha a ciki. Ɗan Liti mai gidana ne, wanda a ƙungiyar damben Najeriya shine sarki, ni ne kuma sarkin yaƙin shi, wanda duk wani abin da ya kamata, duk ɗan adam mai laifi ne. Duk wani abu idan ya faru babu abin da ake nema banda gyara. Na yi ƙoƙarin in ga lallai na daidaita wannan abin, kuma in masha Allah zan daidaita shi tsakani da Allah. A inda na yi ƙoƙari na zanna da shi Alin Bata Isanka, to yanzu babu gaba. Amma saboda kwarjinin da Ɗan Liti ya kawo wannan damben, kowa in ya shiga fili damuwan shi ya zage ya yi dambe saboda a burge 'yan kallo. Amma wa'yansu sun ɗauke shi da wata manufa daban. Kar ku ce wai Ɗan Liti baya laifi, shi ɗan adam ne, duk ɗan adam mai laifi ne. Akwai inda ya yi kurakurai, akwai kuma inda bai yi kurakurai ba. Amma ya kamata a mai uzuri. Kuma 'yan kallon jihar Kano, ku yi kishin damben gidan Ɗan Liti, saboda shi ne naku, kuna tare da shi yau da kullum. Idan ya yi wani abin da ba daidai ba, in kuka kira shi kuka gaya mai bai yarda ba, shikenan sai ku haƙura, saboda da kuɗin ku kuke shiga gidan dambe ku yi alheri, wannan ra'ayin ku ne. Sai ɗan dambe ya yi abin da ya burge kafin za ka liƙa mai kuɗi. Ba zai yiwu ɗan dambe yana zanne gidansu ka bi shi da kuɗi kana mai alheri ba, tunda ai ba na mace ba ne shi, balantana ka ce soyayya kuke ko wani abu. Amma ita soyayya a zuciya take. Kuma duk mutumin da yake alheri kamar shi mai gidan Alin Bata Isanka, na gani a watan cikin coronavirus ana cikin wani yanayi, kyautan mota ma ya ba ɗan moyi. Kaga wannan soyayya kenan.
Shi wannan kewa kenan?
A Mutare na Amadu. Wannan bawan Allah duk duniya kowa yana ganin irin ƙoƙarin da yake yi da sauransu. Kaga wannan ra'ayin shi ne. Kaga duk mutumin da zai zo ya shiga gidan dambe da kuɗin shi ya yi alheri, to wannan shine supporter wanda zai alheri. Amma in wani abu ya zo na gyara, a samu a zanna. Kuma a ƙungiyoyin dambe ba wanda ya isa ma wani arziki Allah wanda Allah bai mai ba. Supporter bai isa ya sa ƙungiyar dambe ta yi arziki ba, bai isa kuma ya talauta ta ba. Wallahi harkar nan babu daɗi. Ɗan Liti yana ƙoƙari 100%. Saboda duk Najeriya babu jihar da take da tsadar lojin, take da tsadan wayansu abubuwa kamar jihar Kano. Wayansu 'yan damben ma suna zama ne saboda supporter da suke musu alheri. Saboda haka dan Allah wannan abin ya faru, a yi haƙuri, a sa hankali nesa, a ci gaba da zumuncin da ake yi. Ni dai sasanci na zo, kuma duk wanda na ɓata wa rai dan Allah ya yi haƙuri, ban da wata manufa in cutar da wani da sauransu. Sannan akwai 'yan kallo da suke magana akan cewa Ɗan Liti ya ba Autan Ɗan Bunza wani abu ko kuma ya ba Alin Bata Isanka wani abu. Ai sai an sasanta ake wannan magana. Turawa suka ce obey before complain. Duka wannan maganan mai sauƙi ne kuma mun san da shi. Ɗan Liti in ya ga dama yau duk wani abin da ya kamata zai iya musu, amma tunda matsala aka samu to sai an sasanta ake samun wata maslahan. Saboda haka mun ji daɗi, kuma yaran nan sun ba mu haɗin kai, an daidaita 100%. Kuma abin da nake so 'yan kallo su gane, ɗan dambe ba a mai daidai, ɗan dambe sai Allah. Saboda haka don Allah supporter su yi haƙuri da mu, da ƙungiyar dambe da 'yan dambe, dukkan mu uwa ɗaya ne uba ɗaya. To amma mu ƙungiyoyin dambe ba mu isa mu muku daidai ba. Amma ɗan dambe, duk wani supporter idan ya cika supporter na dambe, ɗan dambe bai taɓa mai laifi ba. Ɗan dambe bai taɓa yin laifi a idon shi ba. Saboda ina son ka, to wani laifi za ka yi? Ba zan taɓa ganin laifinka da kai ba. Saboda haka muna mutunta su, kuma muna musu fatan Allah ya taimaka, kuma muna son jihar Kano Allah ya kara ɗaukaka ta, Allah kuma ya kara ɗaukaka dambe a Najeriya gaba ɗaya da kuma jihar Kano gaba ɗaya. Saboda haka ni na zo maslaha ne, duk wanda muka ɓata wa rai don Allah da Annabi, da kudu da arewa da gurin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masoya na kudu da arewa zuwa Gurmaɗa. Ni na Autan Ɗan Bunza wanda kuka sani, ko ba haka ba?
Ban dai canza ba dai, ga nan ni ne, ko ba haka ba? Akwai abubuwan da suke tafiya, maganganu da yawa da dama suna tafiya. Ina ji wani ana kira na waya ana gaya mun cewa ga abin da ke faruwa, ko ba haka ba? Ya kamata a ce mu dawo mu haɗa kanmu, mu zama tsintsiya ɗaya, ko ba haka ba? Idan aka ce ana haka, za a riƙa samun matsala ne a koda yaushe, ko ba haka ba? Sannan ni wannan abin na yi niyyar yau, wallahi ni da ina Kano yanzu haka, amma da Abuja zan tafi an jima kaɗan. Ɓamɓarewa ƙungiyar damben Abuja Maraban Nyanya ya zo har gida, ya je samu mahaifiyata, ta kira ni kuma ta gaya min cewa haka haka ba zai yi ba a cikin ku wani ya so ya ji mahaifiyata ta neme ni wani umarni wanda zan cika mata shi ban yi ba. To dan Allah dan Annabi, wanda na yi wa laifi, dan Allah dan Annabi ya yafe mun, ya haƙuri. Dan Allah ku ya haƙuri. Ƙarshen maganar kenan.
Da su kuma ya fahimta da abin da nake nufi. Saboda haka in masha Allahu daga wannan lokaci shi ma ba za a samu wani matsala mai kamar haka ba. Za a ci gaba da zumunci, kuma daga yau ɗin nan za su ci gaba da dambe a jihar Kano, za su ci gaba da dambe a ko'ina a sassan Najeriya da Alin Bata Isanka da Autan Dan Bunza. Duk wani maganan wani abu, duk komai an yafe gaba da duk wani ƙungiyar dambe a Najeriya. Na riga na ci albasa da bakin su, na an yafe ma wa'annan ya bayan Allah, kuma su ci gaba da biyayya ma kowa, kuma kowa ya kwantar da hankalin shi, mu yi fatan alheri a gaba.
To masu kallon mu da sauraron mu, kun ji mu tare da Idris Ɓamɓarewa, wanda shine sarkin yaƙi na masu harkar dambe na Najeriya, wanda kuma shine ya jagoranci sulhu tsakanin ɗan Alin Bata Isarka da Autan Ɗan Bunza da mai gidan damben jihar Kano Ciyaman Ɗan Liti da
Na riƙa da Allah sun yi odar shagon na wannan kusa, suka ce ba dai bago mai yana ba ne. To muna nan yanzu bari mu karo mu ƙarasa shi wuce. To bago mai yano, to bago zai yano, shagon na wannan kusa, bago zai yano na nasa zaburo kai kallo, bago zai yano, shagon na wannan kusa, Musa mai rogo. Muna tambayar Musa mai rogo ko ka suka fara kai ne ga tabbata na an taka. Bago zai yano, shagon na wannan kusa. To kaga fa a nan ake amfanin aikin corona da corona ne da yanzu an motsa, da yanzu an motsa jam'iyya ko zai faɗi. Wallahi tallahi da yanzu an motsa jam'iyya ko zai faɗi. Musa mai rogo Kai ma ka san da nake, ni ba na ɓangaren ragwantaka.
Kana ina? Ya ni ko ni ba na motar rago.
Ta Musa mai rogo, kauce kauce, yanzu za a yi, yanzu za a yi.
Akwai sako.
Ko Musa mai rogo yana jin ka.
Ƙungiya ta Dambe Supporters, Dambe Sada Zumunci, suka ce suna ma al'ummar Annabi godiya bisa ɗaurin aure na 'yar bayis ciyama na Dambe Supporters da aka yi jiya. Suna yi wa jama'a ban gajiya, sun gode.
Musa mai rogo ya ce ana mun mutane ban gajiya. Musa, ai dole ka faɗa saboda ka da kake ɗaurin auren nan kuɗi ko ta ina a miƙo ma 50, 500, 1000, tunda ka ce ka yau ka canza hula, ai ka dole ka gode. Ka cire hula, ka cire hular saki, ka sako fesin cap. To ba masa yaro, in za a yi fa za a yi, in ba za a yi ba ba za a yi ba. Shagon wani Gusau, bagon Zayyanu, shagon wani Gusau, bagon Zayyanu, wannan kai la ilaha illa shagon wani, wallahi shagon wani sai za a yi yanzu. Wala haula wala quwwata. Ku kalla, ku kalla.
Ciyama.
Eh, la ilaha.
Horon gidan nan na wani Gusau kaure babu rago.
La ilaha illallah. Wa wannan kai, amma fa Musa mai rago na ga ana sare shi ɗaya bayan ɗaya, ana sararsa ɗaya bayan ɗaya, na ga ana sararsa ɗaya bayan ɗaya, na ga ana sararsa ɗaya bayan ɗaya. Sake zama kore, shagon kore, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Ba sai masa roja. Bello ya je ya samo kuɗinsa ya yi duk ya ƙyale mu. Muna nan muna kallon ka Bello kafin ka cinye.
Ya samu a duka na 'yan mana finnuwa.
Na rabu da Allah Finduwa akwatinsa ba abin da ya faru. Wallahi tallahi ga Finduwa tun daga tun security daga ya koma gefen Musa.
Finnuwa ko ci shi kadai shi kadai zai mutuwa.
Ba masa yaro kai ko mi busa a sharu a dawo. Sanin aiki nake wahala, ina malamai ku karanta musu in za a yi a yi saƙon na gudun kusa.